Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da haka sake kasance da ku a wani sabon shirin na Mushakata. Shirin Mushakata shirin da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja. Shiri ne wanda a koda yaushe yake ƙoƙari ya ga cewa wato ya kawo muku wato fitattun wato jarumai daga masana'antar nan ta Kannywood da kuma sauran ɗaiɗaikunsu, wanda kuma a wani lokacin yakan gabatar muku wato da shahararrun mawaƙa waɗanda suka yi shura, waɗanda mukan kawo muku su domin mu ji tarihinsu da gwagwarmaya, sannan kuma da abin da ya shafi shahara. Wanda kuma a wasu lokutan mukan kawo muku masana waɗanda sukan yi sharhi akan abin da ya shafi wato masana'antar ta Kannywood. Wanda kuma cikin ikon Allah yau muna tare da wato abokiyar aiki wanda lokaci ya yi za ku ji sunanta, sannan kuma za mu kasance tare da ita. Tare da ni wato za mu kasance da mu yi fashin baki akan wato yanda wato ɗin Kannywood suke gudanar da harkar fina-finan su, tasiri da kuma irin suke taka wato cikin al'umma. Wanda kuma idan hali ya bayar za mu leƙa wato fina-finan kudu da Indiya da kuma Amerika domin kallon rawan da waɗannan manya-manyan kamfanoni suke takawa wato a duniya. Kamar yadda aka saba a kowane lokaci, sunana Yusuf Shelo Koron da ni ne ke jagoranci shirin a kowane lokaci. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu mu ɗan yi ratse, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A kamar da sanarwa ya gabata cewa cikin shirin namu ne wato muna tare ne da wato Hassana Salisu. Hassana Salisu abokiyar aiki ce, sannan kuma wato 'yar bautan ƙasa, wanda ita ne muke sa ran za mu yi fashin baki, za kuma mu tattauna, za mu kalli tasiri da kuma irin gudunmuwan da waɗannan kamfanin shirya fina-finai suke yi wato a faɗin duniya. A daidai wannan lokaci muna tare da Hassana Salisu. Hassana Salisu, barka da wannan lokaci.
Yauwa, barkanmu dai.
Da fatan kin iso lafiya.
Alhamdulillah.
Duk da wannan shine karanki na farko na shiga wannan shiri na Mushakata, haka ne?
A'a.
Eh?
A'a.
To shine karo na biyu kenan ko na uku?
Haka ne.
Ok, to duba da cewar kamar da kika ji da ba da sanarwa cewar muna so za mu kalli irin tasiri da kuma rawan da wato 'yan Kannywood, wato masana'antar na tashar fina-finai da ke yankin arewacin Najeriya da take da mazauni wato a jihar Kano, wanda yake cewar masana'anta ce wanda yake yanzu aƙalla kasara za mu iya cewa da kafata ko kuma da shaharanta yanzu ta doshi wajen kusan shekara 30, ƙila ma ko fiye da haka. Wanda yake cewar za ki kalli ita wannan masana'anta ta Kannywood wato ta yaya gwarazan ko kuma shahararrun wato masu shirya fina-finai, wato jarumai kenan, tun daga kan abin da ya shafi wato waɗanda ake nuno suke taka rawa a cikin fina-finai, har daga nan ki ga mutum ya zama ƙila ko wato darakta ko kuma ya zama wato producer, wanda yake cewar a dama an ce wato da rarrafe yaro kan tashi. Wanda kika kuma in kika kalli kamar shekara 20 baya da suka gabata, in kika kalli fina-finan da da kuma yanzu da aka shigo wani ƙarni na zamani, fasahohi sun yi, za ki ga akwai ɗan bambance-bambance a tsakani nan da can da kuma sauran abubuwan da ba a rasa ba. Amma za ki ga cewar in kika koma baya, za ki ga kamar shekara 20 baya zuwa shekara 15 ko 10 baya, za ki ga zai yi wahala ki ga fim wato ana gudanar da shi ba tare da za ki ga akwai masoyi da masoyiya wanda yake a ƙarshe ko kuma a tsakiyar fim ɗin za ki ga an nuna su wato ko suna waƙoƙi ko kuna makamancin haka ba. Amma kuma 'yan shekarun nan za ki ga yanzu an kwaikwayi musamman wato masana'antar shirya fina-finan wato ta Indiya, wanda ke cewa kamar daga su ne aka fara gani ki ga sun ɗauki season wato fim mai dogon zango, wanda ke cewa saɓanin za ki ga da za ki ana part 1, part 2, part 3, daga nan ƙila fim daga nan ya riga ya ƙare. Amma za ki ga akwai fina-finai da dama, musamman wannan masana'anta ta Kannywood, wanda ke cewar za ki ga wani ya shekara 1 ana nunawa, wani ya shekara 2, akwai wanda har ya shekara 3 ana ci gaba da nunawa. To wasu na kallon cewar a wannan wani irin ci gaba ne da aka samu na kimiyya da fasaha, na abin da ya shafi ilimi da ya ƙara bayyana, musamman ga shi darakta, wanda ke cewa za ki ga daga wannan ɓangaren sai aje, sai kuma a ɗauki wani ɓangaren, amma dai menene, duk sunan fim ne guda ɗaya. Idan na zo gare ki Hassana Salisu, cewar za ki ga shin Waɗannan 'yan fina-finai da suke gudanar da al'amuran shirinsu, kina ganin suna taka wani tasiri wajen daidaituwa ko kuma gyaruwan tarbiyyar yara ko kuma al'umma a irin fina-finan da suke takawa a daidai wannan lokaci?
To, masha Allah. Ni a ganina wasu fina-finai in ka duba, in ka lura, abubuwan da ke faruwa ne suke ba da example, suna nuna mana don mu gyara. In ka duba yawanci fina-finai yana taka rawa sosai a rayuwar kowa da kowa. In ka duba ko da a ce wai na yara irin su cartoon ɗin ma, za ka ga mutane na koyan abu. Fina-finai yawanci muna ina ganin abu ne da mukan koyi ɗabi'u daban-daban daga ciki.
A ciki ba?
Da mai kyau da mara kyau.
To duba da cewar za ki ga cewar ya za ki danganta fina-finan da kamar shekara 20 baya da na yanzu, kina kallon na bayan nan an fi koyon darasi da al'ada da kuma ɗabi'u masu kyau, ko kina ganin na yanzu ɗin?
Ka san abun na zuwa da yayi ne da lokaci.
Eh, da zamani.
Eh, in abubuwa na canza, ba za ka yi expecting cewa abun da ke faruwa shekara 20 da ya wuce ya dinga faruwa yanzu. Ai ba wayewa ba ne. To in ka lura, okay, quite alright, yawanci fina-finan da zan ce an fi koyan darasi. To yanda abubuwa da alakan rayuwa, al'amura na canzawa, to haka zan ce shi ma ba zan ce yanzu ba a koyan abu. Ana koyan abu sosai.
To misali kamar ɓangaren soyayya inda kuka fi ƙwarewa, ya za ki danganta wancan lokacin da kuma yanzu?
Eh, duka ko a ɓangaren soyayya ana nunawa a fina-finai, muna koyan abubuwa ai. Kamar da za ka ga an yi soyayya, an yi ga aure, yanzu kuma na yaudara shi ma still suna acting ɗin shi suna nuna mana. Shi sa na ce duk fina-finan da ka gani abubuwan da ke faruwa ne suna so su ilmantar da mu a cikin shi.
Na'am. A to duba da cewar misali kin yarda cewar kamar shi harkan fim wani ɓangare ne wanda yake in kina da wata damuwa in kika je kika kalla a yana yaye miki wannan damuwar, ko dai baki da irin wannan ra'ayi kamar yadda suke faɗa?
To, wayansu ka san dan adam akwai bambanci. Wayansu suna kamar ni kan in kamar da misali ne ana kallo, akwai fim da mutum zai kallo don nishadi, akwai fim da mutum kamar irin su comedy haka sai a yi dariya. Shi ma ba wai bai koyar da abu, yana akwai abubuwa da mutane ke koyarwa daga ciki. Hadda ko a ce fim ɗin kamar ba da misali na kamar Labari Na haka, fim ɗin da ake koyan darasi a ciki ne. Ko da a ce wai akwai nishadi a ciki, amma still ana koyan darasi a ciki.
Eh, akwai wani ilimi da ke cikinsa.
Eh.
To kin san misali a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wato sun kashi gida biyu. Akwai ɓangaren wato 'yan sentimental, akwai kuma ɓangaren wato kamar 'yan nanaye wanda kawai sun mai da hankali akan abin da ya shafi wato soyayya. So kuma ɓangaren sentimental shine waɗanda za ki riƙa ganin suna shiga irin na al'ada, ki ga sun sa riga haka kamar falmarin, kamar irin ɗan Ibro, wanda yake cewar ɗan Ibro na taɓa ganin lokacin da ake wani fira da shi ake tambayan shi cewar to shin kai fim ɗinka me ya ƙunsa? A ko da yaushe an ga ka fi ba mutane dariya. Sai ya ce ai shi fim ɗin shi in ka kasance wato ma'aikacin gwamnati ka je ofis a ɓata maka rai, kana zuwa ka kunna fim ɗin shi cikin minti 1 zuwa 2 wato ya cire maka wannan damuwar.
Haka ne.
In kuma kana gida ne hajiya ta ɓata maka rai, wato shi in ka kalli fim ɗin shi, kin gane ai kusan shi a fina-finan shi sun fi mai da hankali ne akan abin da ya shafi ban dariya. Duk da shi ma yana yin wasu fina-finan da yake wato sukan koyar da darasi tare da shi wato da tawagansa. Su kuma in nanaye za ki ga cewar sau da dama akwai yanda shi darakta ke tsara fim ɗin, ilmantarwa, faɗakarwa, wanda shi ma har wannan nishaɗantarwa, kin gane ai, shi ma yakan kasance wato yakan shigo ciki.
Mm, haka ne.
To kin ga wannan ɓangaren kowanne da irin ɓangaren wato da suka fi taka rawa, kin gane ai. To amma ki a naki ɓangaren, musamman masu shirya fina-finan nan na Kannywood, yaya kike kallon wannan shirin na Labari Na? Duk da ban san kin kalle shi sosai ko baki kalle shi sosai ba, amma kina kallon daraktan da ya shirya wannan fim, kina ganin yayi ƙoƙari wajen amfani da basira ko ɓangaren ilmantarwa da faɗakarwa tare ko nishaɗantarwa, amma ban san ya ke kika kalli fim ɗin ba.
Tabbas kam. Tabbas kam akwai ilmantarwa, akwai nishadi, akwai komai da komai. Zan iya cewa fim.
Fim ɗin ya ƙunshi abubuwa da yawa. Ka san akwai fim daban-daban, akwai fim da za a ce wai kila na comedy kawai ne. Akwai wanda zai haɗu da za a yi comedy ɗin kuma za a yi al'amuran yau da kullum na rayuwa. Zan iya ce wannan ya haɗu duka a wuri ɗaya. Ya
To kin san shi shirin Labarin Nawa, a shi daraktan fim ɗin Aminu Saira ya zo da wani irin salo wanda ba dai zan ce ba a taɓa samun wani darakta wanda ya zo da irin wannan salon ba, amma ban yi tunanin akwai fim ɗin da ni Yusuf na taɓa gani wanda ya ƙayatar da ni, burge ni, a daidai gaban da ya ja ra'ayin masu kallo sai ya dakatar da wani ɓangaren, sai ya kuma shigo da wani ɓangaren.
Kamar suspense kenan ko?
Yawa, eh, to ke ban san ɓangaren farko ne kika fi kalla koko na biyu koko duka ɓangaren?
Duka, duka na kalla.
Na'am.
Kuma gaskiya zan ce wai akwai jajircewa a cikin production ɗin.
Na'am. To misali ɓangaren farko, ya kika kalli basirar wato shi daraktan da kuma jaruman da suka taka? Misali in kika kalli kamar ita Sumayya da shi Presdo, an fara soyayya ta dole tun a makaranta har ya kai ga an bar makaranta, wato shi kuma ya gidan yari, har a lokacin da mahaifinta a gidan yari yake ce ma Presdo, wata rana sai ka zo ka bana ka durƙusa. Za ki iya tuna da wannan gurin?
Eh, zan ci duka duka dai zan ce wai zan iya cewa akwai ilmantuwa sosai a al'amuran fim ɗin shi na ko da a ce in dai ka duba a fannin Labarina akwai ilmantuwa sosai.
To duba da za ki ga misali kamar yadda shi Presdo ya sha alwashin cewar sai ya auri Sumayya ko ana so ko ba a so. In kika kalli kamar shi producer, ai shi daraktan ya fito da wani irin abu ne wanda yake cewar ita soyayya ba wai tana takama da mulki ne ko kuma kuɗi ne ba, a'a, ra'ayin mace ake fara nema na yardan amincewa da amsuwarka gurin zuciyarta ta kuma hanyar da yake za ta fahimce ka.
Haka ne.
In kika kalli shi misali kamar shi jarumi wato shi Presdo ya nuna cewar dole sai ta amince da shi ko tana so ko ba ta so, aka fara wannan turka-turka har ta dawo ai har magana ya fara biyo ta gida. In kika kalli yadda wato ya dinga biyo ta gida har ya kai matakin da yake yana barazana da ita da mahaifiyarta, yana barazana da ita da mahaifiyarta, wanda duk lokacin da mahaifiyarta ji an kwankwasa ƙofa sai ta ji gabanta na faɗi, ta san cewar shi ne ya zo.
Ban kalli wannan sosai ba dai.
Za ki ga wannan abu mu ya saba da al'adar Malam Bahaushe, amma menene akwai wani darasi da shi wanda shi darakta wato yake so.
Yake yi. Shi yasa in ka duba yawanci kaman ko da a ce DSTV ko da a ce normal fina-finai da ake siyowa na cassette, in ka duba akwai parental guidance. Akwai za a ce wai mutane shekara kaza za su iya kallon fim ɗin nan, wanda suke kasa da shekara kaza, ko a ce wanda suke kasa da shekara 18 ba su iya kallon fim ɗin nan. Shi yasa yawanci fim haka yake ana sawa saboda kan mutane da suke da ƙarancin shekaru da ba su kai hakan nan ba su je su kalla. In suka kalla ka san fahimtar su daban ne. Ba su je kila kwakwalwansu zai dinga Nana masu wani abu daban.
Eh, wannan abin, eh.
Eh, ba kamar irin an ce wai mutum 18 ne zai iya, shekara 18 za su iya kallon fim ɗin. Kaga kamar wanda ya riga ya mallaki hankalin shi, in ya kalla fina-finan nan, ok, zai gane abin da ake nufi.
Na'am, eh, to duba da zaki kalli a misali kamar na taɓa jin wani labari aka ce wani yaro yana yawan kallon fim ɗin wato America, kin san su sun fi mai da hankali wajen harbi.
Eh.
Wata rana yaron nan kawai da ya kalli wannan fim ɗin kawai wata rana sai mame baban shi sai ya ce, "Baba, shirya." Baban kafin shirya yaron kawai ɗauki bindiga kawai sai ya harbe, sai kawai sai ya harbe, sai ya harba baban nan. To kin ga wannan misali daidai da maganar da ke cewar dole akwai irin fim ɗin da yaro ya kamata a bar shi kalla, akwai kuma irin fim ɗin da yaro bai kamata a ce wato yawa a bar shi kalla ba.
Ya kalla.
Kin gane a cewar shekarun shi in bai haura 18 ba, kin ga kwakwalwan shi bata gama kai mataki na hankali wanda yake da iya bambance abu mai kyau ko kuma wani abu mara kyau ba. To duka dai zaki kalli cewar a ita wannan masana'anta ta Kannywood da take da shalkwata wato a Kano, zaki ga ba ta tsaya iyaka wato jarumai da suke shirya fina-finai ba ne. Akwai fitattun mawaƙa wanda wannan masana'anta ta fitar da su, wanda yake kuma sun shahara ana jin su a duniya ta ɓangaren mawaƙan nanaye da kuma mawaƙa wato na siyasa. Amma ke ban san a mawaƙan nan ko kina da wani Gogagge wanda yake ganin a duk lokacin da kika ji ranki ya ɓaci ko kina son nishaɗi, kika yin sauri ki je ki kunna waƙan shi ba?
Da yake ni ba ma'abociyar jin waƙa sosai ba, so ba zan ce wai akwai ga lalle ga wakan da in na ji zai sa ni kaza ko wani abu. Bana cika jin waƙa.
Oh, sai dai karatun Ƙur'ani. To Hassana, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, da muka da shirin namu zai ɗora. To masu kallon mu, kun ga yadda shirin namu ke kasance a wannan shiri wato na nishaɗi tare da wato abokiyar aiki Hassana Salisu. Yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa wato daga hutun takaitaccen lokaci, wato yanzu kuma shirin namu wato zai ɗora. Hassana Salisu, barkanmu da dawowa.
Yauwa, barkanmu da dawowa.
Na san mun ɗan je kin ɗan sha ruwa, amma dai baki shaƙe ba ko?
A'a.
To farko dai kin ji yadda muka ɗan shiga wato masana'antar Kannywood, muka ɗan dudduba wasu al'amuran da suke gudana wato a wannan masana'antar na Kannywood, irin rawan da daraktoci ke takawa da producer, sannan kuma wato da jarumai a fina-finai ta ɓangaren abin da ya shafi wato ilmantarwa, faɗakarwa, wato tare da nishaɗantarwa. Wanda kuma ita wannan masana'anta ta Kannywood mun taɓo magana akan abin da ya shafi wato ba iyaka jarumai ba, a har mawaƙa su ma wannan masana'anta ta kai ga wato ta samar da su wanda yake kuma an ji muryansu wato ya kai ga yayi nisa ba arewacin Najeriya ko Najeriya, a duk duniya ma. To Hassana, idan muka tsallaka ɓangaren abin da ya shafi wato Nollywood, wato kamfanin suke shirya fina-finai da muke musu laƙabi wato shirya fina-finai wato na ɓangaren kudancin Najeriya kenan. Ban sani ba ko kina yawan kallon waɗannan fina-finan, za ki ga su ma ya danganta da irin yadda suke tsara waɗannan fina-finai nasu. Kin taɓa kallon wani fim da abin da ya shafi wato fim na 'yan Nollywood nan?
Sosai ma kuwa.
To a cikin waɗannan fina-finai akwai wani jarumi da ke ganin duk lokacin da kika tashi murɗa tasha kin fi so kiga kin kamo shi ko kin fi so kiga kin kamo su?
Ga shi nan, ga Frederick Leonard, ga su nan dai da yawa.
To amma su fina-finan su a fahimtan ki meye kike ganin ya fi mai da hankali?
Akwai koyarwa, amma ka san me? Ba za a ce wai an kushe fina-finai ba, saboda kowanne na da
Rawar da yake takawa.
Rawan da yake so ya taka. To kaman shi yasa na ce ko tunda akwai parental guidance a cikin fim, ba za a ce wai saboda an yi ɓatanci a wanga fim ɗin. To watakila kila fim ɗin ba na mai ƙarancin shekaru zai iya shekara ba. Balle ka je ka kalla kuma kana ce wai an yi iskanci, an yi kaza. So ba za a iya ce, ba zan ce wai na yi judging ɗin abubuwan da suke yi ba.
To duk da misali in kika kalli fina-finan su, za ki ga su ma akwai irin ɗabi'a da al'ada da mu'amala irin na mutanen yankin da suke na abin da ya shafi wato koyarwa. Tunda za ki ga su ma a cikinsu akwai elders, wato akwai dattawa wanda sukan zo har su ba da horo akan ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata.
Eh, haka ne.
Amma su ma ta wani ɓangaren za ki suna shirya fina-finai kamar irin na America wanda za ki ga ana amfani da bindiga. Ta nan ɓangaren yake kallon wannan abu?
Ni ko duka fina-finai ina masa kallon abin da ke faruwa ne suke so su koyar da mu.
Na'am.
Suna misali da hakan nan ne sai wani mutum ya fito ya yi acting role ɗin ga ya ce shi ne kaza, a nuna mana abin da ke faruwa. Ba wai lalle lalle mutane suke yin shi ana yin shi ne. To ya rage mu dai mu san cewa wani irin fina-finai muke son mu kalla. Ya danganta da abin da mutum kamar ni bana cika son kallon fim ɗin Hollywood haka, na American film nake nufi. Bana cika mai da hankali a wuraren nan. Amma in kamar Bollywood, Nollywood, eh, nakan kalla sosai.
Nan gurin kina mai da hankali.
Ina kallo sosai.
Na'am, to misali kamar abin da ya shafi Indiya, shin waƙoƙin su kika mai da hankali ki kalla ko fina-finan?
Fina-finansu. In kalla fina-finansu, yawancinsu yana da daɗi sosai. Akwai abubuwan da zaka koya sosai daga wurin ma ka gane yanayin yadda suke rayuwansu a wurin, yadda komai ke faruwa. Zaka ce, "Oh, dama haka mutanen ga suma suna hakan nan, suma suna da mayu," irin abubuwan nan ai.
To amma kin san kun aka zo fage na soyayya, za ki ga wato su ma Indiyawan sun ƙware wajen iya gara soyayya.
Haka ne.
Shin a matsayin ki na wanda kina kan ganiyarki, akwai abubuwa da dama da yake kikan koyi darasi wajen abin da ya shafi soyayya?
Tabbas ana koya mana.
Amma ya danganta ni.
Ana koya muku ko kina koya?
Eh, ba wai ana koyan soyayya a wurin nan. Kila a ce wai ana ba da misali ne, wani ya yi soyayya da kaza, daga baya kaza kaza. Mu mu ce, oh, dama a ƙasarsu su ma suna kaza, su ma suna hakan nan. Ba wai wani abu irin ana koya mana soyayya a wurin ba ne, a'a. Su wani misali su ma suke bayarwa, irin faruwan abu wanga ya faru sai kaza.
So da dama za ki ga wato
Kamar wani sabon Bollywood movie Maharaj ɗin nan da aka yi, an yi soyayya, daga soyayya kuma gashi an yi yaudara, wani an zo an yi mutuwa, irin abubuwan nan.
So da dama za ki ga wato fina-finai na Indiya, wato su ma suna ɗaukan shi a ɓangaren mabambanta, wanda yake baya ga soyayya akan zo kuma tsakanin wancan da wannan da suke son wance, a zo a nuna bajinta. Wato na abin da ya shafi a wane yana son wance, ƙila kai baka so a ce wane ya fi ka amsuwa gurin wance ba, sai ki ga an kai ga wato sukan zo su nuna misali ƙarfin soyayyan nan har a zuwa fafata, wato a yi faɗa ya kai ga ƙarshe wato ƙila a buge wani. Kin gane ai?
A illanta juna. Eh.
Amma me ke kawo hakan? A sanadiyan wata wanda misali ƙila masu santa sun kai mutum ɗaya ko mutum biyu ko kuma mutum uku, wanda yakan kai ga su ma suna nuna wani irin al'ada na in yarinya ya kai ga wato abu ya kai ga ya kai suna son junansu, ko iyaye ba sa so, sai a ɗauke ta sai a gudu da ita can wani guri har sai ƙura ta lafa, daga baya kuma sannan sai a dawo.
Eh, suna yi. Haka. Eh.
Kin gane ai? Sannan kuma za ki ga yadda suke nuna wato a ƙarfin iko na abin da ya shafi jami'an tsaro kamar 'yan sanda, wato ki ga cewar ƙila ko a wane ya yi laifi, a bisa wani dalili an kai shi gidan yari, ko kuma ya kai ga wato ya wani laifi ana neman shi.
Eh.
Kin gane ai?
Eh.
Misali za ki ji cewa na a ai Efto ne, wanda an san Efto a fim, musamman irin wannan fina-finan su, wani irin jarumi ne wanda yake a boss shine ke gaba da Efto, amma akwai yanayin da kan zo a ba Efto ƙarfi, wanda kuma Efto ɗin a ƙarshe ƙila shine zai kashe wannan boss ɗin. Kin gane ai?
Eh.
Misali za ki ga irin kamar yadda wato jami'an 'yan sanda suke taka rawa wajen ganin cewar wato in wata tarzoma ta tashi sukan yi kankanko su je su nuna fasahar su da kuma gogewar su da irin yanda su suke wato a ƙasar tasu, da kuma yanda za a ce musu an kira musu guri kaza akwai mai laifi. Za ki ga irin kayan aikin da suke da shi ta sama ta ƙasa domin ganin cewa wato an je an kamo wannan mai laifi. Akwai wani fim da na taɓa gani, wani efto wanda shi da wata budurwarsa, shi wani boss ya kai ga wato ya zo ya ɗauke ta a gidansa. Da ya ɗauke ta a gidansa har ya kai ga gidan shi wannan boss ɗin yana saman dutse ne, kuma saman dutsen nan ƙasan shi ruwa ne, wanda a wannan lokacin sai kai ga wannan shi efto ɗin da ya shiga wannan gidan boss ɗin sai da ya gama bubbuge mutane, kakkashe su, sai ya kai ga wato har ya kai ga ya danganta ga shi wato wannan shi boss ɗin, wanda a saman dutsen nan duk wanda aka tunkuɗo shi to ruwa fa zai je.
Mm. Mm.
Wanda da ya je ya samu boss ɗin nan da ya bubbuge shi, yana gama bubbuge boss ɗin kawai sai ga jami'an tsaro, wato jami'an sanda sun zo za su kama shi. Da ya riƙe mai yarinyar nan hannu, sun zo haka za su harbe shi, kawai shi kuma sai auka ruwan nan. To kin ga suna nuna wasu irin al'adu da kuma wasu irin ɗabi'u wanda yake na abin da ya shafi wato ita wannan ƙasa kuma ta Indiya. Amma wasu na ganin cewa fa ɓangaren soyayya na Hassana sun fi kowace ƙasa iya nuna al'ada wajen ƙwarewa na nuna soyayya. Haka ne?
In ka lura kamar yadda ka ce wai fina-finai yana taka rawa a rayuwar ɗan adam.
Mm.
Ko da a ce wai kila za a ce wai ko da a ce akwai parental guidance, an ga fina-finan na manya. Ko da wani lokaci in ka duba, ko da a ce manya suka kalla fim ɗin nan, wasu a hakan ma suna koyon dabi'u daban-daban daga ciki, da mai kyau da mara kyau.
Mm.
Kamar alal misali, kamar yadda ka ce wani ya ɗauka bindiga, ko manya za ka gan zuciyarsu ya fara zuwa wurin nan, ko in yi kaza ne. Ni ma ko irin a ce wai an yi robbery case hakan nan a fim, sai su ma su ce su ma za su je su yi kaza. Wasu tunaninsu kenan. Ka san ɗan adam kowa na da irin lissafin da yake yi.
Mm.
Wasu inda lissafin su zai je kenan, sai ka gan sun fara koyon dabi'u daban-daban na mara kyau da mai kyau a ciki.
Mm.
In ka lura ɗan adam daban-daban ne. Akwai wasu da za su kalli fim su ce su ɗauka mai kyau daga ciki, amma ka gan wasu mara kyau ɗin nan dai za su ɗauka.
Mm.
A wurin za ka san cewa tunanin ɗan adam dukanmu kowa na da tunanin shi daban-daban.
Mm. To.
To ya kike kallon irin rawan da zaki ga an nuno talakan Indiya su ma suna taka irin fina-finansu na Indiya, na inda zaki ga wato sun fito ko irin a matsayinsu na suna da shugabanni an zalunce su?
A bincike na da na irin bincike, ina kallon fina-finan Bollywood ɗin nan sosai.
Sukan
Kuma a bincike na ko yawanci abun da suke kamar su talakawan da suke wurin, abun da ke faruwa da su ake yi. Kama akwai wani fim da na kalla, irin talakawa ana cin zalinsu, ba a ba su haƙƙinsu. Wayansu kaman villages haka zan ce a ƙauyensu a wuraren nan.
Ƙauyakunsu.
Yawanci abun da suke facing kenan shine suke nunawa. Irin ka ce a faruwan abun ga ya faru a wurin shi za su suna nuna mana.
Lalle kwanan nan akwai wani Indiya da na kalla, wato yake nuna wani attajiri sai ya kai ga wato irin ya sai a ƙaton fili haka, ya kai irin daga bayan gari ya bar shi ɗin nan. To sai ya kai ga wasu talakawa su kuma suka zo suka ɗan zauna a wajen. To a lokacin da suke zaune a wannan gurin, kawai kwatsam sai ya turo da wakilai akan har fa sun yi gini suna da 'ya'ya da yara a gurin. Sai ya turo kawai jami'ai aka zo aka fara rushe wannan gurin. Shi ne kai ga wato wani matashi a cikinsu ya fito ya kai ga ya daki ɗaya daga cikin wakilan shi wannan wato attajiri, wanda kuma a ƙarshe attajirin nan da ya zo sai ya kai ga wato ya sa aka lallasa shi wannan matashi, wanda dai a ƙarshe su waɗannan talakawan suka gane dai an riga an zalunce su, wato ba wato bayan da zai yi.
Mm, mm,
A fina-finai ne za ki ga suna nuna wato al'adansu da irin zamantakewansu, za ki ga shi ma suna fifita shi har abin da ya shafi wato addinansu, wanda ana ganin cewar Indiya tana ɗaya daga cikin wato ƙasashe mafi yawan al'umma a duniya.
haka, eh.
Indiya kuma tana ɗaya daga cikin wato ƙasashe wanda yake suka fi yawan addinai. Kin gane ai, za ki ga duk a irin waɗannan fina-finai nasu za ki ga suna yawan nunawa.
Mm. In ka lura a fina-finai mutane, mutum zai iya koyan abubuwa daban-daban daga irin ga yanda yanayin da mutanen ƙasan ga suke, ga ɗabi'unsu, ga culture ɗinsu, ga abubuwan da ke faruwa a wurin nan.
Mm. Mm.
Daga ni kuma daga fina-finai na koya irin abu nake na ce oh, daga wurin nan mutum zai ci gaba da binciken shi ya ce oh, dama kaza a nan haka ake yi.
Mm.
Mutum zai samu ideas daban-daban.
Kin ga wannan jan, kin ga jan mayafin ki ma da kika sa ƙila daga Indiya.
Wataƙila.
Eh, eh, shi a to ake san su mutane wanda yake suna da passion akan abin da ya shafi Abuja.
Mhm.
Za ki ga abu da ya shafi ja, za ki ga mutane Indiya suna son shi.
Eh?
Za ki ga ko a gidansu ko a, ko a wajen taro, za ki ga hatta suna da wani irin traditional mark, wato na alama wanda ke nuna cewar eh.
Ba daga wannan ba ne. Mm. Mhm. In ka duba ba akwai wani ɗan Najeriya da na kamar a Zamfara State ko wani state ma yayi bikin shi kamar na India.
Mm. Eh, na Indiyawa ba?
Yayi ashirin su koman su.
Mm.
Ka ga irin mutanen da suka sun riga sun saba da kallo, suna abubuwan 'yan India ɗin yana burge su, kuma ka san irin faruwan nan abubuwan nan daga fim yake farawa.
Eh. Mm. Eh, dama kuma in kika kalli misali kamar shi a harkan kallon fina-finai musamman a yankin Arewa, sama da shekara 20 ko 30 baya ba inda ya kai jihohi biyu wajen kallon fim ɗin Indiya sosai, misali kamar Jos da kuma Kano.
Mm. Mm. Eh, kaga wasu ma daga wurin ma sun iya yaren, daga kallon fim ɗin suka iya yaren.
Eh, eh, yanzu kuma kin ga ci gaban da aka samu har ya kai ga wato shi shirin, wato shi fim ɗin Indiyan ya kai ga wato ana fassara shi, ko kuma in ce ana canza shi daga asalin yaren ana fassara shi wato zuwa Hausa.
Eh. Mm, mm, haka ne.
Wanda ina ganin kamar an taɓa samun ma taƙaddama akan ana kallon cewar tun da yanzu Hausawa suna iya gane me wannan fim ke ƙunsa, ya kai ga wato cinikayyarsa yana nema danne wato na 'yan Kannywood, wato asalin wanda suke shirya fina-finai wato na Hausa, wanda kuma suna kallon cewar a'a, ba ta yanda za a yi wato shi wannan fim na Indiya ya zo ya danna wannan wato shi fim na Hausa da ake yi wato a masana'antar a Kannywood. Sai kuma gashi za ki kalli cewar akwai wanda yake kamar yadda kika faɗa yawan kallon fim ɗin Indiya ya kai ga wato sun ma iya yaren.
Haka ne.
Kin gane ai, ban sani ba sani ita ma ƙila ta iya yaren kuma za ta iya yara masu kallo.
Mm. To ina gwadawa.
To gwada mu ji.
Ah?
Mm? Mm.
Za mu yi shi bayan kamera ko?
Eh, a'a, wai yanzu dai ai suna bin ki bashi ne yanzu.
A'a, ba bashi ba ne. Ai kai ka nema alfarman ba su ba.
Eh, sai kika ce kya huwa, kin ga kika ce kya huwa, me ake nufi kya huwa?
Oh, gaskiya ban sani wannan, ban san wannan ba.
To duba da misali mun shiga masana'antar wato shirya fina-finai wato na ƙasar Indiya, na abin da ya shafi mun kalli al'adunsu wato da ɗabi'unsu da zamantakewansu da kuma abin da ya shafi irin rawan da jarumai suke takawa wato a wannan masana'anta a na Kannywood. In muka koma can baya A ita wannan masana'anta ta shirya fina-finai ta wato India, za ki kalli cewar an yi wasu jarumai a can baya, ban sani ba ko kin bibiye su. Akwai Sony Shakti, wanda yake cewar wani jarumi ne aka yi wanda aka nuna matsayinsa a waɗannan fina-finai na Indiya na abin da ya shafi wato jarumta. A duk lokacin da aka ce ga wani tsagera ya shigo gari wanda yake nuna shi mara kunya ne, to yana jin labarin wato Sony Shakti, wato aka ce Sony Shakti ya riga zo wannan guri, to za ki ga magana ta riga ta ƙare. Duk da cewar za ki ga irin yadda suke nuna jarumtan matasansu a fim. To yanzu Hassana, za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To masu kallon mu, kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV da ke nawa birnin tarayya Abuja a cikin wannan shiri na mu shakata, a yayin da muke tattaunawa wato da abokiyar aiki Hassana Salisu. Yanzu kuma za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Hassana, barkamu da dawowa.
Yauwa, barkamu dai.
Ɗazu kin kurɓa ruwan sanyi, yanzu da fatan kin kuɗin kurɓa ruwan zafi ko? To barkanmu da dawowa. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, muna magana ne akan abin da ya shafi wato masana'antar shirya fina-finai ta wato Indiya, na abin da ya shafi wato al'adunsu, ɗabi'unsu da kuma irin jaruman matasansu. Har na kawo misali akan abin da ya shafi wato Sony Shakti, wanda yake cewa wani jarumi ne wanda yake ya ɗauki dogon lokaci wato yana sheƙe ayansa wato a wannan masana'antar shirya fina-finai wato na Indiya. Idan muka leƙa kuma masana'antar shirya fina-finai wato na America, ina ganin su ma na kina bibiyan su. Kina ganin yadda
A'a, ban cika kallon shi ba, amma a wani lokaci, lokaci zuwa lokaci kan kalla, amma ba wai na ban cika
Amma dai kina kallon da irin ake barin wuta. Na san dai tun kina irin yar shekara 15 kila ke kallon fim ɗin America.
Ai ni fim ɗin America tsoro yake bani.
Eh, saboda me?
Eh, yanda suke ga wuta ga kaza, ai akwai tsoro.
To amma misali in kika kalli wato shi masana'antar shirya fina-finai na America, za ki ga ita America a kodayaushe ita ce super power country, wanda kusan yawanci za ki ga fina-finan su yana mai da hankali akan yadda suke nuna ƙarfin makaman da Allah ya huwace ma wato ita wannan ƙasa America.
Kuma wasu Wayansu
Takan kuma nuna ƙarfin soji da Allah ya hore mata da kuma dakaru da kuma jami'an tsaro wato a ita wannan ƙasa, da kuma irin ƙarfin makamai wanda ina ganin duk duniya ba ƙasan da ake ƙera bindiga masu yawa a duniya wato kamar ƙasar America. Wanda yake cewar shi wannan hanyar cinikayya na makamai ina ganin ɗaya daga cikin hanyoyin da yake samar mata da kuɗi wato ita wato ƙasan America. Wanda yake ita ma za ki ga duk yawanci shirya fina-finansu da suke yi yana mai da hankali akan abin da ya shafi wato shugabanci. Wanda su ma za ki ga kan iya bambance wato wannan shine boss, wannan kuma wato shine efto. Amma dai mafiya yawanci za ki ga sana fina-finansu wato ƙaran harsasai sun fi yawa a cikin wannan fina-finai na abin da yasa za ki ga yanzu na suke rigima barki. Misali kin ga ita America Allah ya mata arziki na abin da ya shafi wato manya-manyan kasuwanni. Kin gane ai ko? Kuma irin manya-manyan kantina wanda kuma kantinan za ki ga ganin su suna ƙarƙashin ƙasa ne, wato underground. Kawai cin siri ki ga kawai rigima ya ɓarke, sai ki ga su ma za ki ga suna taka rawa kan abin da ya shafi soyayya akan wacce mace, sai ki ga wato an fito ana fafatawa tsakanin wannan ɓangare wato da wannan ɓangare. Wanda yake kuma za ki ga dai kusan fim ɗin, in zan iya tunawa, akwai wani fim da na taɓa gani na wani jarumi ana ce mai Commando. Kila ko kin taɓa ganin wannan fim ɗin?
A'a.
Eh, to wannan fim ɗin zai doshi wajen kusan shekara kusan 20 da yin sa. Wannan fim ɗin za ki ga wani jarumi ne, wani horo ne aka yi a wannan fim wanda yake cewar shi kuma kawai idan kika gan shi kin san zai iya karmatsa. Wanda yake cewar shi in ya je tunkari guri to bindigan ma ba ta cika kama shi ba. Wanda an yi wani boss wanda yake shi ya ƙware ne wajen kama mutane domin azabtar da su, wanda yake cewar a wani lokaci ya je kama mushi yaran shi, shi wanda wato shi wannan Commando kenan, wanda shi kuma ya lashe takobi sai ya ji ya ga bayan wannan boss. Wanda an kalli yadda tsakanin shi Commando da shi wannan boss haka ya kai ga wato aka yi ta fafatawa, wanda a ƙarshe har shi wato Commando ya kai ga wato sai da ya kashe wannan boss ɗin. To su ma za ki ga akwai irin rawan da wato suke takawa na abin da ya shafi al'adar su ta ita America, super power country.
Da kuma irin ɗabi'unsu da kuma irin zamantakewansu da kuma irin abin da ya shafi nuna ƙarfin soji da ɓangaren abin da ya shafi harkan tsaro na abin da ya shafi wato harkan ƙasarsu. Ke zai ta America za ki ga ƙasa ce wanda yake Allah ya mata albarka da na'urori na duk inda ka je.
Haka ne.
Kin gane yayi, duk inda ka je za ga ana kallon ka da dai duka sauran abubuwan da ba a rasa ba. Hassana, idan muka ƙara dawowa Najeriya, musamman masana'antar na shirya fina-finai wato na Kannywood.
Nollywood.
Kannywood wato na Hausa kenan da ke Kano.
Eh.
Za ki ga cewar a kodayaushe idan muka koma abin da ya shafi rawar da shi darakta ke takawa, musamman wannan shirin Labari Na da kika ce kin fara kallo. A shirin fallon farko an yi Sumayya har guda biyu. Wanda yake cewar so da dama za ki ga kawai sai kana kallon fim sai ka ji an ce wane ya mutu. Daga nan kuma ba za ka ƙara ganin shi ba. To da yawa wasu sai a yanzu ne suke fahimtar cewar a'a, idan aka ɗan samu saɓani ne tsakanin darakta da wani jarumi ko kuma wata jaruma, to kawai daga nan sai a ce ya mutu. Kin ga wanda aka ce ya mutu ko a zahiri kin ga ba maganin dawowa. Kin gane ai?
Haka.
To daga nan kawai shi kenan mutum ya riga ya tafi kenan. To an yi Sumayya kala biyu, akwai Sumayya ta farko, akwai kuma ta biyu. Shin dukansu kin kalle su a shirin Labari Na?
Eh. Eh, na kalla.
Amma ya kika kalli fasahar shi darakta a gurin da ya zo da wannan Sumayya ta farko da kuma ta biyu?
Eh, hakan yana faruwa ko da a ce wai a Nollywood ne yakan faru.
Mm. Na'am.
Irin kila su bar aiki da wannan sai su canza fuskan wannan, su kawo wani mutum daban ya shiga role ɗin wannan.
Mm. Eh, daban. Eh.
Hakan yana faruwa amma to bai da wani ba a samu wani bambanci ba, ko da yake Sumayya na farko ta fi iyawa da ya fi na biyun iyawa ta fi iya.
Eh, amma wannan ra'ayinki ne.
Eh, a ra'ayina ne.
Eh, kar Sumayya fa ta biyu ta ganki ta ce eh, oh, wato ita Sumayyan farkon ta fi iya taka role ɗinta akan ita ta biyun.
Ah! Kowa na da ra'ayin shi ai. Eh.
To amma ba kya kallon ita Sumayya fa ta farkon nan tana tsoron Presido. Ita kuma na biyun nan fa ba ta tsoron Presido. Hmm?
Haka ne sha.
Eh,
Amma na farkon ya fi burgewa.
eh, na farkon ya fi burgewa a ra'ayin Hassana.
Eh, a ra'ayina dai.
Eh, na farkon ya fi burge ki.
Mm.
To a daidai gaban da wato shi wannan fim na Labari Na ya kai ga Presido ba abin da ke tsorata shi illa ya ji an ce Raba Gardama. Ko kin kalli wannan gurin?
A'a. Mm.
Wanda shi Raba Gardaman nan wato wani jarumi ne wanda shi kuma ya zo daga baya sai ya zo ya lalata soyayyan tsakanin wato Sumayya wato da Presido. Wanda a wannan lokacin da shi Raba Gardama ya bayyana sai ya kai ga ya fito ne a matsayin wani basarake, ɗan boko sannan kuma ɗan kasuwa wanda ya fito daga babban gida na alfarma wato na sarakuna, wanda yake cewar a daidai gaba ko kuma lokacin da mahaifin shi Presido ya samu labarin cewar wato Raba Gardama ya bayyana, ya bibiyi sunan shi, ya bibiyi tarihin shi, sai yake gaya ma ɗansa cewar to wannan yaron ba sa'anka ba ne, ya fi ƙarfinka.
Mm.
Wanda kuma a ƙarshen fim ɗin zaki ga shi mahaifin Presido shi ne wanda ya karya ƙashin gadon bayan rugujin soyayyen Presido wato da Sumayya a lokacin da mahaifinta ya ce a lokacin da mahaifinsa ya ce lalle ilalla in har yana so aura mai Sumayya to sai an tsallaka da shi ƙasar waje an je an duba ƙwaƙwalwan shi saboda ƙwaƙwalwan tana da matsala.
Mm, haka ne.
Shi kuma yana magana kan cewa shi daidai yake, saboda haka ko ana so ko ba a so shi fa sai ya auri Sumayya.
Mm.
Wanda ita kuma shi kuma lokacin da shi Raba Gardama ya bayyana gidan su Sumayya, ita kuma lokacin sai ta ƙyamace shi akan cewar ita ba za ta karya wancan alkawari ba na abin da ya shafi wato shi Presido kenan.
Haka.
Ya kai ga mahaifiyarta tana lallashinta cewar kada fa ki manta shi aure da ke gani nufin Allah ne, ba mamaki wannan canjin da Allah ya miki shine mafi alkhairi. To amma ina shawartan ki da kuma baki shawara da ki dage da yin ƙiyamul laili, wato da ki dage da yin addu'a musamman cikin dare.
Mm.
Wanda ta ƙyamaci shi wato a Raba Gardama, wanda kuma da ta yi wani addu'a cikin dare cikin mafarki sai aka nuna mata cewar ai lalle wannan shi Raba Gardaman kamar shi ne wato mijin da za ta aura. Wanda kuma da gari ya waye ta sa aka nemo shi akan ta amince da soyayyan shi. Wanda kuma in kika kalli shi daraktan Aminu Saira ya taka rawa wajen abin da ya shafi ilmantar da mutane da kuma faɗakar da su akan abin da ya shafi wato rawan da masoya wato suke takawa.
Mm. Mm.
To a daidai wannan gaban ne yayi shine kuma sai aka ji sai jalin zamun shirin sai kuma ya koma wato wani shirin Labari Na wato zagaye na biyu A yayin da aka shigo da maganar su Al'amin da kuma wato ita Maryam.
Mm. Ah, okay. Maryam.
Wanda kuma har yanzu wannan fim ɗin ina ganin kamar shi ma ko ya zo zangon ƙarshe ne, amma dai ba zan iya sani ba, wanda har yanzu dai ina ganin kamar ana nan ana ci gaba wato da haska shi. A Hassana, ita masana'antar shirya fina-finai musamman na Kannywood ba wai ta ya ta'allaka ga iyaka jaruman da suke fitowa ba ne. Akwai abin da ya shafi wato masu ɗaukan hoto kamar kyamara kenan, masu ɗaukan bidiyo da masu yin ado, wato masu yin shafe-shafe da masu yin kwalliya.
Haka.
Kin yarda cewa ita ma wannan masana'anta tana taimakawa wajen samar ma da matasa ayyukan yi?
Haka ne, ai wani fanni ne wanda matasa za su samu abun yi. Kamar wasu abu, aiki a wuraren fim, abun da suka iya yi kenan. Kagan daga shi yasa ina gani a hakan nan da aka yanzu da aka fara yin fim ɗin series series hakan nan mai dogon zango yanzu.
Mai dogon zango, eh.
A mutane na samun abun yi sosai.
Na'am.
Eh, ina ganin wani ɓangare ne da mutum zai iya samun kamar aikin hannun shi zai masa amfani.
Ya misali kin ga kamar masu tura fim, kin ga su ma ta nan ɓangaren ai suna samun kuɗin shiga.
Kamar masu, Eh, ko da ace masu makeup wurin ma suna samun abu, abun yi.
Kin gane ai? Kuma in kika kalli yanda misali irin kamar yanda wato yanzu fim ɗin ya koma wato series series, wato mai dogon zango. Za ki ga a lokacin da aka ce an saki fim ɗin, kin gane?
Mm.
To kamar cikin dare za ki ga suna sa shi a YouTube. To su kuma irin masu uploading ɗin nan, masu downloading, za ki ga suna downloading ɗin shi ne daga system ɗinsu, sai su zo za ki ga akwai shagon da in ya amsu za ki ga sama da mutum 10 ko mutum 20 za ki ga an bi layi, kowa yana so a tura mai wannan fim ɗin.
Mm.
To ta nan ɓangaren shi ma za ki ga wato sanadiyan wannan fim ɗin gajejjere gajejjere, wato mai dogon zango, za ki ga wato an samar ma da matasa wato hanyar neman kuɗaɗen shiga. Sannan kuma
Eh, ai yanzu kuma ka gane, yanzu akwai wayewa sosai.
Mm.
Wai yanzu samun fim ɗin ma ana iya downloading ɗin shi a online. Ka san a wuraren yanzu ga wurin wani ɓangare na samun kuɗi daban ne ma masana'antar wanda suke yin fim ɗin.
Mm.
Wurin samun kuɗinsu ne daban. Kenan zan iya cewa kamar su social media and influencers su suna taka rawa sosai inda ya kamata.
Mm. Mm. Inda ya kamata. Na'am, wato in kika kalla shi wannan shirin Labarina ɗin, banda na farko na biyu ɗin dai akwai an yi episode wajen uku ne ko na huɗu. Akwai wani episode wanda a tarihin ita wannan masana'anta ta shirya fina-finai Kannywood ba a taɓa yin wani episode ko wani fim da yake adadin mutanen da suka kalli wannan fim ɗin ya kai wannan adadi ba. A wannan shirin Labarina ɗin, eh, an taɓa yin wani wanda fiye da mutum miliyan 1 suka kalli wannan fim ɗin.
Eh, na wanga na zango na biyu ko? Mm.
To kina ganin cewar wannan ƙoƙari ne na jaruman da ke wannan fim ɗin ko ƙoƙari ne na director da ke shirin wannan fina-finai?
To dukkansu biyu sun taka rawa a ciki ai.
Na'am.
Dukansu biyu. In kuma ba director ɗin bai rubuta sun zo sun yi ba, ai ba zai faru ba ai.
Eh, ba zai ba zai ba zai ba zai faru ba.
Eh, eh, dukansu biyu suna taka rawa a cikin.
Tabbas. Mm. Na'am. A to misali kamar ita wannan masana'antar da Kannywood, yau da zaki ido biyu da shugabanninsu, kama akwai wani guri da ke ganin da suke ba daidai ba, ko akwai wani shawara da ke ganin ke a matsayin ki na Hassana za ki ba su shawara guri kaza ku gyara ko kuma guri kaza lalle kun yi ƙoƙari?
To ba zan ce ko a ce wai mu a ɗan adam ba mu cika 100 ba. Ko in ce in muka yi lissafi da 10 ba mu cika 10 ba.
Mm. Mm. Eh, haka.
To dole dole akwai ɓangare da mutum kan samu kuskure dole.
Mm. Mm.
So ba zan gan shi a kamar wani abu ne. Ana samun kuskure dole, quite alright, amma ba ko da yake.
Ban sani ba ko kin taɓa ganin shirin fim ɗin Izzar So?
A'a.
Ok, ba ki taɓa gani ba.
Mm-mm.
Shi wannan fim ɗin ya kwashe wajen fiye da shekara 3. Shi ma ana haska shi, amma ban sani ba yanzu suna haskawa ko kuma ba su haskawa. Wasu suna kallon cewar musamman wannan shirin Labarina, a dalilin da ya sa ya fi amsuwa wajen al'umma, shi daraktan a ko da yaushe wato ƙofofin shawara a buɗe yake.
Haka ne.
Wanda yake cewar za ki ga har yana da wani feji musamman a social media wanda yake daga ya saki fim yana so ya ji ƙorafe-ƙorafen mutane.
Mm.
Wasu suna la'akari da cewar yawan amsan ƙorafe-ƙorafen mutane da yake na guri kaza a gyara, shi ma abun ya taimaka mai wajen wato amsuwan shi wato a wato shi wannan fim ɗin.
Eh, yana, eh, wurin gyara. Mm.
To shin kina kallon 'yan uwanki mata akwai rawan da suke taka irin wannan fina-finai ko ba wani rawan da suke takawa?
Mata su waye?
Mm.
Eh, wai 'yan uwanki mata haka a fim.
A cikin fim ɗin?
Eh, a cikin fim.
Eh mana, ana suna taka rawa sosai mana.
To kaman yaya?
Eh?
Kaman yaya?
Ko kamar a shirin wanga Labari Na da kake ba da lissafi. Akwai rawan da mata suka taka sosai.
To amma ke misali a shirin Labari na farko kina kallon Sumayya ta fi taka rawa sosai akan Presdo.
Ai fim ne, ba za a ce wai fim ne ai.
Eh, a wai ma'ana a fim ɗin. Ai za ki ga kowane ɓangare akwai wanda zan iya ce maki in kika je yana ƙoƙarin ya kalli wannan fim ɗin a lokacin da yake trending, kawai shi dan ya ga irin role ɗin da shi Presdo ke takawa.
Haka ne.
Akwai kuma waɗanda su abin da suke so su kalla a wannan lokaci su ga irin role ɗin da ita wato Sumayya take takawa. Kin gane ai? Ki a wannan gaban kina kallon Sumayya ce ta burge ki ko Presdo?
Dukkansu sun burge ni.
Na'am, to ana gaya mana wato kamar lokaci ya riga yayi, amma ƙarshe ban san ko kina da wani kira ga wasu waɗannan 'yan shirya fina-finai na Kannywood ko kuma na Nollywood ko kuma dai sauransu ko kuma al'umma ba a ƙarshe.
Ko da yake duka fim ko Nollywood, Kannywood, Bollywood da Hollywood suna taka rawa sosai a rayuwan kowa da kowa. Kawai dai kuma su jajirce su ci gaba da nishadantar da mu.
To Hassana, muna godiya da wannan amsa gayyata da kika yi, da fatan nan gaban ƙwanƙwasa ƙofa za a ƙara buɗe mana.
Insha Allah.
To da fatan za ku kuma gidan. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci a nan za mu ja da za mu shirin namu na yau. A madadin hukumar gona ta ɗauki kan muku wannan shirin, sai kuma inda suka sada mu da ku, ni Yusuf Shehu ɗan mutanen Lakoro nake cewa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya. Kai, sanin da gobe.